Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum. Wannan shine karatunmu na 45 go? Islamu Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Yau za mu tashi akan musuluntan Sayyidina Umar dan Khattab. Allah ya kara masa yarda. Bayan mun karanto, mun ba da labarin musuluntan Hamza dan Abdulmuttalib, ɗaya daga cikin mutanen Makka waɗanda suke jarumai ne, ana tsoron su, ba su tsoron kowa. To bayan ya musulunta, sai kuma musuluntan Umar ɗan Khattab. Malam ya ce wa khilalu ko wa khilala hadal jaw, a cikin wannan yanayin, wannan lokacin, almulabbat, wanda aka daddale shi, aka tattara shi, shine almulabbat. Kadu yakununa alaihi libada, alaktu malal lubada. Allabdu shine mi daddalewa abu saman wani, a tattara abubuwa. Bi ghuyumi zulmi, da harin zalunci. Ma'ana a cikin wannan lokacin wanda ya cika da tsananin zalunci, wal udwan, da kuma ƙetare iyaka da shiga haƙƙin waɗanda suka musulunta. Adaa barqun akhar, wata walƙiyar kuma sai ta ƙara haskakawa. Ashaddu bariqan, wadda take ita ce mafi tsananin walƙatawa, wa ida'atan, da haskakawa, min al-awwal, daga ainihi walƙiya ta farko. Ala wa huwa islamu Umar Ibn al-Khattab, shine musuluntan Umar dan Khattab. Aslama fi Dhulhijja, sai na Umar ya musulunta a cikin watan Dhulhijja, sanata 60 minan nubuwa, shekara ta 6 daga annabta. A wannan shekara ya musulunta. Ba da talatati ayyam, bayan kwanaki 3, min Islami Hamza radiyallahu anhu, daga musulunta Sayyidina Hamza, Allah ya kara mai yarda. Kenan tsakaninsu kwana 3 ne. An samu cin nasara, kuma aka kara samun wani cin nasara da ci gaba bayan wancan ci gaban da aka samu. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance qadda Allah ta'ala, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, li islamihi, ga musulunta Umar. Faqad akhraja at-Tirmidhi, domin Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, wa sahahahu, kuma ya ingantar da shi. Wa akhraja at-Tabarani, kuma Imam at-Tabarani ma ya fitar da hadisi, an Ibn Mas'ud wa Anas, daga Abdullahi dan Mas'ud da Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, qala, ya ce: Allahumma a'izzal Islama bi ahabbir rajulaini ilaika. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙara ma musulunci ƙarfi da mafi soyuwan mutane guda biyu zuwa gare ka, bi Umar Ibn al-Khattab, da Umar dan Khattab, ka ƙarfafa musulunci da shi, aw bi Abi Jahl ibn Hisham, ko kuma ka ƙarfafa musulunci da Abu Jahl, domin su bin gaba ɗayansu dukkansu ƙauraye ne a cikin garin Makka. Kowa ƙaura ne, kowa jarumi ne, kowa ya musulunta cikinsu musulunci zai ƙara ƙarfi. Duk tashin hankalin da kake nema sun iya shi, duk bala'in da kake so to su ma bare in ka gansu ma cikin wuri dole ka yi haƙuri in ka ga ɗaya daga cikinsu. Fa kana ahabbahuma ila Allah, sai ya zamanto mafi soyawansu zuwa ga Allah Umar radiyallahu anhu, shine Umar, Allah ya kara mashi yarda. Ma'ana Allah ta'ala ya karɓa addu'a. Wa ba da idaratin nazari, to malam ya ce bayan juya tunani, bayan zurfafa tunani, fi jami'in riwayati, a cikin dukkanin riwayoyi, allati ruwiyat, wanda aka rawaito, fi Islami, cikin musulunta.